Rikicin siyasa haɗe da rikicin 'yan gwamnatin soji ya fara ɓarkewa a ƙasar Nijar a yanzu haka. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. 'Yan tarayya sun fara zazzafan martani ga CNSP duba da yanayin yadda suka tabbatar da cewa wannan gwamnati ta soja babu wata rawa da za ta iya takawa a dangane da ci gaban al'umma talakawa na ƙasar ta Nijar. Hakikanin gaskiya, a daidai wannan lokaci dai CNSP tana ci gaba da karɓar martani a hannun 'yan tarayya duba da yanayin yadda ta kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wanda kuma su suka ga ba za su iya jira su shiru ba. Wannan dai wanda yake kalubalanta a yau wani mawaƙi ne shahararre wanda ya saba wa 'yan tarayya waƙa ta dai gwamnatin Isuhu Bazoum a lokacin da yake siyasa, gwamnatin farar hula, gwamnatin demokaradiyya, wanda aka kifar da gwamnatin tasu. Za mu iya cewa shi ma kenan yana da ɗaya daga cikin waɗanda suke ci a gwamnatin Muhammad Bazoum ɗin. Sai dai a daidai wannan lokaci sama fata yi wa yaro nisa, ƙololuwa akan ce gidan hankaka, duba da yanayin yadda soji baya buƙatar waƙarsa domin cin mulki ko wani abu. Wannan ne dalili kuma wannan ne sila a cewar CNSP ɗin, waɗanda magoya bayansu ne, wanda suke bayyana wa duniya cewa a yanzu ya hango babu wani ci a gwamnatin Abdulrahman Tchiani, shi yasa ya ga cewa ya kamata ya fara yaƙar wannan tafiya ta soji, wanda mu kuma yana yi ne don kansa shi kaɗai, shi kuma Cani yana yi ne domin al'umma talakawar ƙasar Nijar su amfana. A don haka babu wani wanda zai iya zuwa ya soki wannan gwamnati mu talakawa mu zira ido mu kalle shi. Yadda suke bayyanawa, suna amfani ne da irin fahimtar su wajen ganin cewa gwamnatin sojan ita ce wacce za ta share masu kuka a daidai wannan lokaci da ake ciki na matuƙar buƙatuwar samun tallafi da kuma taimako a wajen gwamnatin sojan. Hakikanin gaskiya, wannan lokaci lokaci ne wanda ya kamata a ce an buɗe ido, haka zalika an kalli mahangogi guda biyu. Na farko dai mahangar tafiyar Isuhu Bazoum a Nijar ɗin. Na biyu kuma mahangar tafiyar CNSP ɗin, ma'ana dai gwamnatin sojan. Yanzu dai lokaci ne da ya kamata a ware zakaran gwajin dafi. Yadda talakawa suke goyon bayan Muhammad Isuhu Bazoum, talakawa suke goyon bayan CNSP, wanda a kowane ɓangare na tafiyoyin guda biyu yana da magoya baya. Amma fa ita gwamnatin soje ba zaɓar ta aka yi ba, don haka baka da ra'ayin da zaka ce don kayan ra'ayi kana so a sauke ta ta sauku. Sai dai lokacin da wa'adin saukarta ya zo ta ga damar saukuwa, in kuma ra'ayin talakawa ya rinjaya, watakil zai iya tausayawa ya ga ya saukanto. Amma a daidai wannan lokaci korafin mawaƙin bai karɓu ba, inda talakawan Nijar ɗin suka ƙi ba shi gudunmuwa da kuma yarda da irin abin da sharaɗin da yake nema ya gindaya na cewar yana son tafiyar gwamnatin Isuhu Bazoum ta dawo. To masu mu na yau da kullum, wannan dai shine rahoton yadda ake neman samun kacuɗi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ku ci gaba da biyon mu da comment da liking MDTV Hausa. Wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku.